Da take diɓanta al'amuranku. Wannan sulhu ba za mu yarda da shi ba. 'Yan bakwai, muna gaya muku, talakawa ba su yarda da wannan sulhun ba, kuma mu ma ba mu yarda da wannan sulhun ba. Daga ƙarshe, ina yin fatan alkhairi ga talakawan jihar Kano da na Arewa da na Najeriya ga baki ɗaya. Allah Ubangiji i ba Barau gwamnan Kano, i dibanci al'amuransa, i riko da hannayensa. Allah i karairaya masa maƙiyinka irin su wancananka waɗanda ba sa ƙaunarsa. Dama lokacin da kace baka ƙaunar mutum, a lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ba shi rinjaye a kanka. Mu mun dogara da Allah. Wannan ni'imar da Allah yi mana ba gwanintar mu bace, ba kuma wayan mu bane, ba ilimin mu bane. Allah, mun gode maka da ka karɓa jam'iyya daga hannun 'yan sari, ka karɓa jam'iyya daga hannun ɗan karɓe-karɓe, ka ba mutanen arziki. Jagora Malam Ibrahim Shekarau tare da mukarrabansa, ina mana fatan alheri, kuma ina tabbatar maka da cewa akwai wata magana da zan faɗa, da Allah ka yi haƙuri. Wannan yaron ɗan takarar Tarauni, bana ce ɗan majalisar tarayya na Tarauni, yana surutu yana cewa wai shi ya sa aka bani miliyan 5, ya bani gudunmawa. To ƙarya yake yi wannan yaron ka Hafizu Kawu, ƙarya yake, bai isa a bani miliyan 5 ba. Wannan kuma i bani miliyan 5 ɗin, ai rigima ce taso tsakanina da shi akan Nasiru Baban Ila, dan shi nake so ya komo. Shi ne ya ce dan Allah ka bar wannan magana, kwamanda. Kuma wannan mutumin ina tabbatar maka da cewa mutum ne da kusan duk wani lokacin aikin hajji zai ce in nemo mutanen watan shugaba Muhammadu Buhari a ba su kujeran Makka, shine Accountant General. Kuma miliyan 5 ya bani ya fi so nawa, ba dalilinsa ba. Don haka ka ɗauko Osinbajo kana talla, ba za mu yi Osinbajo ba. Bara mu baka tarihi lokacin da shugaba Muhammadu Buhari bai da lafiya ina Ingila. Wane ne shugaba Muhammadu Buhari iki yadda watan da alƙali na kotun koli a wannan lokaci ice ba za a rantsar da shi ba kuma ba za a bashi ba? Amma yana tafiya Osinbajo ya ɗauka iba wannan alƙalin. Rigima ta faru a Ibadan, ba mu ji ɗuriyarsa ba, ya mana jaje. Sannan akwai abubuwa da yawa na kamfanunuwa da yawa da abubuwa ake zargin sa ya sulhunta. Kai Kawu ba za ka iya kare watan Osinbajo ba. Kuma laifukan Osinbajo sai mun fito da guda shida, wannan duk 'yan Najeriya sun san su, ba ba su san su ba. Don haka ina tabbatar da mutanen Najeriya, 'yan arewa ba za su yi Osinbajo ba. Kuma kai ka je ka samu watan Profesa watan Ɗanbatta NCC, ka ce i maza ije i mabayi'a ga Osinbajo, saboda kana ganin shugaba Muhammadu Buhari kamar ba zai dawo ba. Ɗanbatta ice Allah i kiyaye, ni ba butulu ba ne. Shugaba Muhammadu Buhari shi ya bani wannan mukami. Da i bani wannan mukami na yadda ko yau aka sauke ni, alhamdulillah, amma in ci amana shugaba Muhammadu Buhari ba zan ci ba. Kai Hafizu Kawu, haka ya gaya maka, kuma yanzu ka zo kana cewa wai masoyin shugaba ƙasa Muhammadu Buhari ne Osinbajo. Ba masoyan 'yan arewa ba ne, kuma ba za mu yi siyasar ƙabilanci ba, kuma ba za mu yadda da shi ba. Kuma sauran bayani da nace zan faɗa a zahirance yake, in na faɗa duk 'yan Najeriya sun sani, ba ba su sani ba. Don haka a lokacin da aka bashi riko ya nuna mana ɓangaranci, don haka ba za mu yi ɗan takara mai nuna ɓangaranci ba. Kai idan mai gidanka ne, ba abin da ya haɗa mu da shi. Don haka APC ce ta haɗa mu da su, amma ina tabbatar maka Kawu, kujerar kama sai mun yi tafalilin tsiyar da za ka rasa ta, insha Allah.